Hijira ta Annabi alaihi salatu wassalamu daga Makka zuwa Madina akwai darasai a cikinta masu yawa. Na farko dai, ba a yin abu da ka, in dai musulmi ne ba zai abu da ka ba sai da izinin Ubangiji subhanahu ta'ala, sai da samun wato matsaya ta Allah subhanahu ta'ala a ciki. Annabi alaihi salatu wassalamu lokacin da izo Makka tana cikin wato a cikin kafirci da bautar gunki. Annabi sami yayi iya ƙoƙarinsa akan mutan Makka su karɓa, sai suka ƙi karɓa, sai tsirari kaɗan su suka karɓa, suka kuma tsaya kai da fata, suka tsaya akan wannan. To abu yayi zafi, Annabi alaihi har ya fita zuwa ƙauyuka yana neman taimako, yana kira ga addini. Ya je Ɗa'ifa, abin da zai faru ya faru, aka yi masa raunuka alaihi salamu, jininsa mai albarka mai alfarma izuba. Ya dawo, a ƙarshe ya tsara alaihi salamu cewa sahabban nan su hijira zuwa Habasha, akwai sarki wanda yake adali, ana iya samun faka a gurinsa. Shine suka ɗunguma suka tafi. Tafiya ce mai nisa wacce yanzu sai ka wuce ƙasar da ake kiranta Saudi Arabia, sai ka wuce ƙasar Yaman, sai ka wuce Eritrea, sannan za ka shiga. Ƙasashe ne ake bi. Ko a yanzu nahiyar a cikin biranen su ma an dare kura ake gani sosai mai cizo irin ta dawa, balle wancan lokacin. Amma aka suka haƙura da mata da yara suka tafi wannan. Bayan sun je can sun zauna, sai aka samu wata hadisa ta wani abu da ta faru, mutan Makka suka yi sujada a kan wato balaga Ƙur'ani. Sai jita-jita ta je can, aka ce duk Makka sun musulunta. Suka dawo, aka sake ci gaba da musu azaba, ya sake ce sake komawa alayhi salatu wassalam, suka koma. To zaman su na Habasha, mutanen Makka sun tura Amr ibn al-As, a lokacin baya cikin musulunci, tare da mutane da wata kyauta a kai wa sarki akan a zo a koro wa'ancan mutane a ba su dawo da su. Da suka je suka ziga sarki, suka ce sun yi tawaye, sun taho, sun yi kaza kaza. Sarki ce a zo da su. Da aka zo da su aka yi bayani, sarki ya fusata, sai suka ce suna da hujja. Akwai Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu, shine shugaban tafiyar. To shine ya karanta wa sarkin suratu Maryam. Sarkin da ya ji sai ce Amr ibn al-As sun tsora mun hujja, dole in saurare su. Da ya saurare su ya ce sai ya ja sandarsa, ya ce tsakanin addinin musulunci da nasu na Nasara bai fi tsakanin zanen sandan nan ba. Ya ji abin da aka faɗa kan na Maryam, abin da aka faɗa kan Annabi Isa alaihi salam, da yanda haihuwarsa ta zo, kalimatullahi ruhullahi wa kalimatuhu. Sai ce ko da za ku bani dutsen zinare gabaki ɗaya, girman dutsen zinare, ba zan ba ku su ba, kai ku zauna a nan. Shine suka zauna. To ana nan Annabi alaihi salamu sai ya fara kai kansa gurin ƙabilun Larabawa da suke zuwa aikin haji, shine musu bayanin addinin musulunci. To shine aka yi sa'a mutanen Madina suka zo suka karɓa. Da suka karɓi musulunci sai ya haɗa su da wato saurayi mai zama, shine Mus'abu ɗan Umairin radiyallahu anhu, ya tafi Maka Madina da su, aka ci gaba da jan hankali. To shekara ta yi aka sake dawowa, aka sake musulunta, maza da mata suka tafi. To Madina sai musulunci haɓaka. To a wannan zuwan ne aka yi bai'atul aqaba. Bai'atul aqaba shine an yi yarjejeniya da Annabi alaihi da mutanen Makka akan mutanen Madina kan cewa zai koma Madina, za su bashi mafaka, za su bashi kariya kamar da suke kare iyalinsu da dukiyoyinsu. To wannan haka aka yi. To wannan shine shiri na farko. Sai da Annabi sai ya sanadi guri wanda yake amintacce, kuma an yi yarjejeniya mai ƙarfi. Domin a lokacin da aka zo za a yi wannan yarjejeniya, ɗaya daga cikin mutanen Madina sai da ya gaya musu ya ce kar fa ku yadda ku yi yarjejeniyan nan, ku sani yaƙi fa kuka tunkara, fari da baƙi, na kusa da nesa kuwa sai ya yaƙe ku. Sai suka ce mun ji mun gani. Ya ce to ban yadda a yi mu baya a nan ba, in ji shi ɗaya daga cikinsu. Ya ce ku sani manya-manyan ku wanda kuke ji da su yaƙi zai sharɓe su ba, kada ku zo ku rasa manya ku yi tawaye ku ce bar muku garinku. Suka ce mun ji mun gani ba za mu yi ba. Sai ce kar fa ku je duke da kuka tara da wacce kuka gada ta iyaye da kakanni, Ku rasa ta dan za ta ƙare, ku ce ya bar mu garin ku. Suka ce mun ji mun gani. Saboda haka Annabi alaihi ce to za a yi mu ba. Suka ce to mu kuma in abin ya kafu meye namu? Sai Annabi alaihi ce falakumul janna, ku ne muku alƙawari ku aljanna ce. To an yi wannan lokacin da za a yi wannan mubaya'a, Annabi alaihi ya ce duk wanda yake bacci ka a tashe shi. Aka yi mubaya'a a haka. Bayan an tafi an ce ranar Iblis sai da ya kururuwa ya ce an masa ke da ba ruwa, an karya shi. To daga yin wannan sai labari ya shiga Maka, aka ce ai an je an yi mubaya'a. Nan da nan suka taho aka riski mutanen Madina. Wa'yanda suke bacci ba sani ba, ana magana suka ce su ba a yi ba, tun ba san an yi din ba. Ta ce hikima ce ta Annabi alaihi salam. To daga nan ne Annabi alaihi salam ya sa mutane suka dinga zara jikinsu, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, duk raunana suka tafi Madina. Sauran Annabi alaihi salamu wanda shi daman in wahala ta zo shi yake fara shiga, kuma shi zai ragu a ciki sai ta ƙare, sannan in yi so kuma ya huta alaihi salatu. In alheri da samu izo zai janye kansa, zai janye iyalinsa alaihi, sai kowa ya wadata. To da aka yi ci kowa tafi. Sai na Abubakar radiyallahu anhu zai tafi, sai ce zauna, wataƙila Allah zai baka abokin tafiya. To ashe hakan ne. To shine Annabi alaihi salatu wassalamu rannan mutan Maka suka zauna suka yi shawara yadda za su raba shi da duniya. Ubangiji ya masa izini subhanahu wata'ala wa alaihi salatu wassalam ya bar Maka. Ya ga sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ce kai ne abokin tafiya. Sai wani sai na Abubakar radiyallahu ya tanadi raƙuma, sannan an yi tanadin inda za a je a ɓuya. Kaga shine darasi. An yi tanadin inda za a je a ɓuya, an yi tanadin wanda za su kai abinci, an yi tanadin wanda za su dinga kawo labarin gari, an yi tanadin wanda za su dinga ɓadda sawu. Aka kuma canja hanyar da ita ya kamata in za a tafi Madina ga wacce za a bi, sai aka yi walanke ɗuwa, sai aka bo ta hanyar daban wadda aka yi ɓadda bami, aka je kogon Sauru aka shiga. An shiga kogon Saura an zauna. Wacce take kai abinci ita ce Nana Asma'u Isna Abubakar radiyallahu anhu. An ce a lokacin tana da ciki wata 9, amma tana tafiyar kilomita 8 a ƙasa, ta je ta kai abinci, ta hau dutse ta kai, sannan ta kilomita 8 ta dawo. Sannan daga cikin 'yan uwanta maza su je su kai labari, sannan akwai wanda za su je da dabbobi su bi ta gurin su ɓadda sawu, har aka samu adadin kwanaki da ƙura ta lafa. Sannan Annabi alaihi salam sai Abubakar radiyallahu anhu suka fito suka bi wannan ɓarauniyar hanyar suka tafi Madina. Wannan darasi ne na cewa ba a yin abu sai da tsari, sai da tanadi. An yi tanadin mutane, an yi tanadin muhalli, an yi tanadin lokaci, kuma an yi tanadin abinci, an yi tanadin abin da za a hau, da kuma wanda zai musu jagora zuwa Madina, wanda ya san kan hanya, duk sai da aka tanade shi to har zuwa Madina din. To wannan darasi ne. Sannan ita hijira ma'anarta shine mutum zai tashi daga inda ya wayo, daga inda aka haife shi, daga inda isaba, ya koma wani bakon guri. To abin da yakan sa mutum yi haka manufa ce. In yana da manufa wacce ya imani da ita, ya yadda da ita, ya san tana da amfani, to yana iya tashi daga inda yake koma wani gurin. Wannan shine hijira. To su musulmi na farko daga kan Annabi alaihi salamu da wanda suka ba da gaskiya da shi sun yi imani da musulunci, kuma sun yadda musulunci addini ne, kuma sun yadda a garin Makka a lokacin ba zai tafi ba, sun yadda a Madina zai haɓaka. Kowa ya dinga barin dukiyarsa da ‘yan uwansa da iyalansa kaf ya tafi can.